Rigar Datti, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ai shi zai je, saboda akwai wani project da suke yi shi da 'yan team ɗinsa. Umma ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ba ka ganin an yi gaggawa in aka yi masa illa tun yanzu?" Asim ya yi tsaki ya ce, "Illar me? Shi ma Abban ai ya fi kowa son Ashraf ya mutu." Umma ta jinjina kai sannan ta ce, "Anisa fa?" Asim ya ƙara jan tsaki ya ce, "Ƙyale wannan, in ya mutu ta ji ta cafki dukiya ba za ta damu ba." Umma ta yi murmushi sannan ta ce, "Duk da Nisa na tsananin son Ashraf, ba na ji tana son sa kamar yadda take son kuɗinsa, don na tabbata da ba shi da komi duk son da take mai ba za ta taɓa aurensa ba." Asim ya yi kwafa ya ce, "Ni wallahi na tsani ma na gansu tare. Ni fa ina ji duk duniyar nan ba wanda na tsana kamar yaran nan." Umma ma ta yi tsaki ta ce, "Ai ni ma da shi da uwarsa su ne mutanen da na tsana kaf duniyar nan." Nan suka zauna suka ci gaba da saƙe-saƙensu. Nafi kam da ƙyar ta kai kanta falon, ɓangaren su ta zauna a kan kujera. Har yanzu jikinta rawa yake. Sam ƙwaƙwalwarta ta kasa ɗaukar abin da ta jiyo wa kanta. Ɗif ta ji ƙwaƙwalwarta ta ɗauke sam ba ta tunanin komai. Sai da wasu daƙiƙu suka shuɗe sannan ta ja wani dogon numfashi. Ta miƙe a zabure ta ce, "Yaya Ashraf." Ji ta yi idanuwanta sun kawo ƙwalla. A ce ɗan uwanka na jini. Wannan wace irin rayuwa ce? Sanar da shi za ta yi? Zai yarda da abin da za ta faɗa? Ko Little za ta faɗa ma? Kai ta girgiza ta ce, "Kar ita ma in tada mata hankali." Wata zuciyar ta ce, "Momi fa?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Momi kuma da wani idon za ta zauna da su?" Kanta ta dafa da ta ji ya sara mata. Can ta ce, "Kawu fa?" Huci ta saki cikin damuwa ta ce, "Shi kuma matarsa ce da ɗansa." Kan kujera ta faɗa wasu hawayen suka sake zubo mata. "Yaya Ashraf, me kai ake neman halaka min kai?" Ta faɗa cikin wata irin murya mai ban tausayi. Agogon bango ta kalla, ƙarfe 9. Kar fa Yaya Ashraf ya fita. Da sauri ta miƙe kawai ta nufi ɓangarensa. Hankalinta bai tsaya ba sai da ta isa ƙofar ɓangarensa. Me za ta ce mai? Shiru ta yi ta tsaya a gun kamar abu mara motsi, don ba ta da amsar tambayar nan. Tana tsaye ba mafita har daƙiƙa 10 suka shuɗe. Motsin buɗe ƙofa ne ya sa ta dawo hayyacinta. Idanuwanta ne suka firfito cikin tsoro ta kalli ƙofar. Ashraf ne ya fito. Ji ta yi gabanta ya faɗi. Cikin mamaki ya kalle ta. Sai dai kafin ya yi magana sai ga Anisa ta fito riƙe da jakarsa. Fuskar nan tata a haɗe da alama ranta a ɓace yake. Cikin mamaki ita ma ta kalli Nafi. "Malama, wace ce ke, me kuma kike yi a nan?" Nafi ta haɗiye yawu cikin tsoro ta kalli Ashraf. Shi ma kallon mamaki yake mata. Anisa ta ƙara kallonta. Yanzu kam kallon rashin mutunci ta yi mata. Ta ce, "Ke malama, wace ce ke? A wane dalilin kika zo min ƙofar miji?" Nafi kam jira take Ashraf ya yi magana, sai dai abin haushi gani ta ya ɗauke kansa, tare da amsar jakarsa zai yi gaba. Ji ta yi idanuwanta sun fara cikowa. Ita gani take ai ya kamata Ashraf ya sanar da Anisa. Ganin ya fara tafiya ga tana so ta tsaida shi daga fita waje, sannan ga Anisa ta tsare ta da ido, ya sa duk ta rikice. Shi kam Ashraf haushin abin da ta yi jiya da daddare ne ya sa ya ƙi kula ta. Anisa ta buɗe baki za ta yi magana, kawai Nafi ta yi baya luwu ji kake ta zube a ƙasa. Wannan ita kaɗai ce mafita a gare ta. Abin da ta faɗa kenan a ranta tare da rintsa ido. Anisa ta ɗan yi ƙara tare da yin baya cikin tsoro. Hakan ya sa Ashraf ya juyo da sauri. Cikin ruɗewa ya sa ya ƙaraso inda take. Sannan ya ɗago ta tare da cewa, "Nafisa, Nafisa." Sai a lokacin Anisa ta gane wace ce. Kallon Ashraf ta yi duk ya wani ruɗe. Haushi da kishi suka kama ta. A zuciye ta matso ta ce, "Aljanu ne da ita?" Ran Ashraf ya ɓaci. Ganin yadda ta yi maganar cikin rashin kulawa ya ce, "Bishiyar kuka ce a kanta." Ya miƙe a zuciye ya ɗaga ta ya nufi mota da ita. Nafi kam har yanzu gabanta bai bar faɗuwa ba. Tana ji ya buɗe bayan mota ya sa ta a ciki. Tana ji ya buɗe gaban mota ya shiga ya tada ta. Ta ɗan ji zafi. Sannan ya ja motar suka fita. Suna fita daga gate ɗin gidan sai ta ji ya ce, "Za ki iya tashi yanzu?" Idanuwanta ta ƙara rintsewa a ranta ta ce, "Ba dai da ni yake ba." Ashraf ya kalle ta ta madubi sannan ya ce, "Abin da kika koyo a makarantar kenan, pretending?" Nafi kunya da takaici duk suka kama ta.
Ta ƙara danna kanta kujera. Gefen titi ya gangara ya yi fakin sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin tashi ko sai na fitar da ke waje da kaina?" Nafi ta miƙe zaune tare da zumburo baki gaba, kanta na ƙasa. Ya ƙura mata ido ya ce, "Me kike son faɗa min?" Kallon mamaki ta mai ta ce, "Ya aka yi ka san abu nake son faɗa maka?" Kallon ta ya sannan ya kalli windo ya ce, "In ba abu kike son faɗa min ba me zai sa ki zo ɓangare na? Kin san ina da mata ki zo ki tsaya a waje." Baki ta taɓe a ranta ta ce, "Da cewa ne baka da mata?" Ya kalle ta sannan ta ji ya ce, "Da alama kin manta ina da mata. In ba haka ba me zai sa ki je ɓangaren? Ai sai ki kira ni a wayar Little ko ta saurayinki." Nafi ta saki baki tana kallon sa ta ce, "To ni me na ce?" Ya juya kai sannan ya ce, "Ki tambayi abin da kika ce a zuciyarki." Nafi ta yi shiru rai ɓace. Ashraf ya ce, "To faɗa min menene?" Nafi ta yi shiru tare da mai da kanta ƙasa. Ashraf ya ƙara haɗa rai ya ce, "Zan sauke ki fa in ja motata in yi gaba. Ko ce miki aka yi ban da abin yi?" Nafi ta kalle shi a sanyaye, cikin wani irin murya ta ce, "Ba ni fa da lafiya za ka sauke ni." Wani murmushi ya saki na rainin hankali ya ce, "Har da ƙarya kika koyo a makarantar?" Ta kalle shi sannan ta ɗan shagwaɓe murya ta ce, "Ni fa yaya ba ƙaryar da na koyo." Har cikin ransa sai da ya ji wani abu, sai dai ya sake dakewa ya ce, "Ke jiranki nake yi ko?" Nafi ta kalle shi ta ce, "Yaya don Allah kar ka je gun aiki yau." Kallon mamaki ya mata ya ce, "Ban gane ba. Ke har kin kai matsayin da za ki hana ni abu? To ko Anisa ba ta samu wannan matsayin ba." Nafi ta kalle shi cikin wani yanayi ta ce, "Na sani yaya, ba ni da wannan matsayin kuma ban kai kaina wannan gun ba. Sai dai ba don ni ba ba kuma don halina ba. Sai don ka duba darajar Allah ka haƙura da zuwa aikin nan yau." Ta ƙarasa magana tare da kawar da kanta, alamar idanuwanta na son kawo ƙwalla. Kallon mamaki yake mata, sai dai yanzu ya san tabbas da wani abun. Yanda yake kallon ta ya sa ta haɗa rai tare da mai da kallonta wajen windo. Ita kam bata san me za ta ce mai ba. Ana son kashe ka, kuma 'yan uwanka? Ita kam kalaman nan sun mata tsauri. Ga mamakin ta ji ta ya ce, "Tun da ƙaryar ciwo kika yanzu ai sai ki koma gida." Nafi ta kalle shi a tsorace ta ce, "Sauka zan yi a haka?" Kai ya ɗaga mata alamar eh. Idanuwanta ne suka yi raurau ta kalle shi sannan ta ce, "Ta ya zan iya fita a haka ko mayafi babu a jikina, sannan ba ni da kuɗin da zan tafi da kaina?" Ya ɗaga mata kafaɗa alamar wannan kuma ruwanta ne. Nafi ranta ya ɓaci. A zuciye ta matsa da niyyar buɗe ƙofa. Har ta zura ƙafa ɗaya za ta fita sai ta ji ya ce, "Shigo in ajiye ki ba don halinki ba ina da abin yi." Ta koma ta zauna kamar ba ta so, sai dai ko kallon inda yake ba ta yi ba. Ashraf ya tada mota zuciyarsa fal da tunani. Har suka isa gida ba wanda ya sake magana. Yana fakin ta buɗe ƙofa za ta fita. Sai kuma ta juyo ta ce, "Yaya ina za ka?" Kallon ta yayi ya ce, "Ba na ji wannan yana ɗaya daga cikin damuwarki. Tun da dai baki faɗa min me kike nufi da kar in je aiki ba, kin kuma san halina ba a sa ni abu." Nafi ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "Yaya tun da ka ga na furta hakan ai ka san da dalili. In ba haka ba meye nawa da zan ce kar ka je aikinka, ni ba matarka ba." Juyowa ya kalle ta, kalamanta na ƙarshe sun tsaya mai a wuya, sai dai ya share ya ce, "Ke nake jira zan fita ko?" Nafi bata san sanda wani takaici ya kama ta ba. Ta kafe shi da ido na takaici. Kallon ta yayi sannan ya juya ya ɗau wayarsa. Baƙin ciki ya hana ta ɗauke idanuwansa daga kansa. Ji ta ya tada mota alamar zai tafi. Takaici ya sa ta ta fito daga motar a zuciye tana kallo ya ja motarsa ya tafi. Ta bi motar da kallon takaici. Wannan wani irin mutum ne? Duk yanda na damu da rayuwarsa amma shi ko a jikinsa. Sai ma rashin mutunci ne zai biyo baya. Sam ta kasa ɗauke idanuwanta daga hanyar da ya wuce. Ji ta yi an dafa ta. A firgice ta juyo. Momi ta gani tsaye ita da Little. Nafi ta yi saurin share ƙwallarta sannan ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Momi ina kwana?" Ta faɗa tare da risinawa. Momi ta amsa sannan ta ce, "Nafi me kike yi a nan? Little duk ta damu tana ta neman ki." Nafi ta kalli Little sannan ta yi murmushi ta ce, "Ayya my sister tuba nake." Little ta harare ta sannan ta juya ta yi ɓangaren su. Momi ta kalli Nafi da ta bi bayan Little da kallo ta ce, "Nafisa ina kika je?" Nafi ta yi ƙasa da kai. Momi ta yi murmushi sannan ta ce, "Shi kenan, ki je gun 'yar uwar taki don hankalinta ya tashi." Nafi ta ɗaga kai sannan ta yi bayan Little da sauri.
A tsaye ta ga Little ta cire kaya daga ita sai towel, da alama wanka za ta shiga. Nafi ta ƙarasa gunta ta zauna a kan gado tana kallon Little wacce ta haɗa rai. Nafi ta yi murmushi ta ce, "Little, ba za ki kula ni ba?" Little ta juya ta yi hanyar toilet. Tana ji Nafi ta ƙara cewa, "My sister, tuba nake kin ji, ki yi haƙuri." Little ta wuce toilet ba tare da ta amsa mata ba. Nan Nafi ta miƙe ta gyara ɗakinsu ta gama shara. Little ta fito. Nafi ta kalle ta za ta yi magana ta ji Little ta ce, "Ki je ki yi wanka, Yusra tun ɗazun take kira wai don Allah mu je yanzu." Nafi ta miƙe ta ƙaraso gun Little ta rungume ta tare da cewa, "Little, wallahi wani abu ne ya taso min da ya yi gaba da duk tunanina." Little ta ce, "Shi kenan Fina, ni kin bar ni a nan cikin tsoro. Tun da na tashi na ga ban ganki ba, na kuma fita kaf na zaga ban ganki ba." Nafi ta ce, "Sorry, na yi laifi." Murmushi suka yi wa juna. Nan Nafi ta sake ta sannan ita ma ta sa nata towel ɗin ta nufi toilet. Har ta je za ta buɗe ƙofar ta juyo ta ce, "Little, ni kam a iya sani na ba wata matsala da ke tsakanin Momi da Umma ko?" Little ta kalli Nafi ta ce, "Fina kenan. A haka dai kamar babu. Sai dai ina ji a jikina kamar da wani abu." Nafi ta kalle ta ta ce, "Kamar me?" Little ta ɗan taɓa baki ta ce, "Kin san a duniya in har aka ce kuɗi, to fa an gama komai. Kuɗi da kike ganin su su ne matsalolin komai na rayuwar duniyar nan. Duk wata matsala in ka duba shi daga ƙasa to fa lallai za ki ga kuɗi shine silar komai." Nafi ta yi shiru tana mamaki. Can ta ce, "Amma dai nan ba na ji za a yi faɗa a kan kuɗi ko? Tunda dai na ga kowa yana da shi." Little ta furzar da iska sannan ta ce, "Fina kenan. Ai a gidan da ake da kuɗin an fi samun matsala a kan kuɗin, tun balle in dukiyar da mai ita." Nafi ta yi mata kallon mamaki. Little ta yi murmushi sannan ta ce, "Share kawai." Jiki a sanyaye Nafi ta shiga wanka. Sam wanka take amma tana ta nanata kalaman Little, dukiyar da mai ita. Kawu kenan? To in shi ne miye na neman kashe Yaya Ashraf? Ta daɗe kafin ta fito. Tana fitowa ta ga Little ta ciro musu ɗinkin lace anko ne shi ma. Nafi ta zauna ita ma ta fara shafe-shafe. A ɓangaren Ashraf kuwa yana fita daga gidan ya nufi gidan abokin babansa, ko in ce lauya ɗin babansa. Bayan sun gaisa ya ce dama so yake ya ɗauki mota ɗaya daga cikin motocinsa da ke gidan. Nan ya ɗauko masa keys ɗin Ashraf ya ɗau ɗaya sannan suka yi sallama ya fita. Hanyar kamfaninsa ya nufa. Ya sha kwanar ƙarshe ya hango wasu mutane kusan su 10 a cikin wata ƙatuwar mota baƙa ƙirin, sai dai sun sauke gilas ɗin motar, sannan wasu sun zuro kansu suna duba hanya. Baƙaƙen kaya gare su, haka kuma ba za a gane su ba, saboda tabarau baƙi da ke fuskarsu. Ashraf ya rage gudu da ya zo kusa da su. Sam su kan sun ɗauke kai daga kallon motarsa, ganin ba irin ta bace wanda aka ba su umarni. Hakan ya ba shi damar ganin yawan mutanen da ke ciki, sannan ya wuce. Lallai ya tabbatar shi suke nema, saboda ya zo giftawa ya ji wani ya ce, "Wai ya har yanzu ban ga mota ƙirar Mercedes Benz ɗin ba?" Wai ya tabbatar nan zai biyo? Ashraf ya gitta su zuciyarsa fal da mamaki. Me ke faruwa? Me Nafisa ta sani? Me ta ji? Ya ƙarasa gun aikinsu nan ya tadda 'yan tim ɗinsa sun daɗe da zuwa. Nan ya zauna suka fara abin da ya kawo su. Su Nafi an sha kwalliya suna fitowa Habib na yin fakin. Tun daga nesa Little ta hango shi ta saki wani lallausan murmushi na farin ciki. Nafi ta kalle ta sannan ta kalli inda take kallo. Ganin Yaya Habib ya sa ta yi murmushi ita ma ta ce, "Little, a dinga ƙoƙarin dannewa irin wannan nuna soyayya ƙiri-ƙiri haka." Little ta harare ta sannan ta ce, "Haka na ce miki?" Nafi ta ɗan rangwaɗar da kai ta ce, "Little kenan." Juyowa ya shi ma ya hango su. Nan ya tsaya tare da ƙurawa Nafi ido. Gaskiya yarinyar nan type ɗinsa ce ba ƙarya. Har suka iso gun yana kallon ta. Nafi ta ɗan haɗa fuska tare da kawar da kai. Little ta matsa gunsa ta ce, "Yaya Habib, daga ina haka?" Idanuwansa na kan Nafi ya ce, "Wallahi wucewa na zo yi shi ne na shigo." Little ta kalli Nafi don ta ga yadda yake kallon ta. Sai dai bata kawo wani abu ba ta ce, "Nafi ta yi kyau ko yaya?" Habib ya murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa." Nafi ta matsa daga saitinsa sannan ta ce, "Ina fa wani kyau, don kowa ya ganki ya san ke ce kika yi kyau." Ta faɗa tare da cewa, "Yaya Habib, ko ba haka ba?" Ya kalli Little kunya ta ɗan kama shi, ya yi wani murmushin borin kunya ya ce, "Dama ai princess daban ce." Little ta saki murmushin farin ciki. Little ta kalle shi cikin ƙauna ta ce, "Yaya Habib, yaushe za ka tafi?" Ya ce, "Zuwa la'asar don ina son ganin Ashraf." Kai Little ta ɗaga ta ce, "Allah ya sa mu dawo mu same ka."
Ya ce amin tare da satar kallon Nafi. Nan suka mai sallama suka shiga motar Little suka yi gaba. Su Umma kam da Asim suna zaune a falo suna jiran kyakkyawan labari, tunda sun ga fitarsa daga gidan da mota Marsandi, wanda hakan ya sa Asim ya sanar da su sunan motar da lambarta. Sai dai jin shiru har 11 ba labari ya sa Asim ya kira. Sun sanar da shi har yanzu motar bata wuce ba. Nan suka ƙara jinkirtawa zuwa azahar, nan ma aka ce motar bata wuce ba. Cikin takaici Asim ya kira wani ma'aikacinsu na kamfani ya tambaye shi, Ashraf ya zo? Ga mamakinsa ji ya an ce tun ɗazu yana nan. Haushi da takaici suka turnuƙe shi. Ya kira su ya hau su da faɗa sannan ya ce su tafi daga gun kafin ma a zargi wani abu. Little ta kai bakin gate wayarta ta fara kuka. Nafi ta zaro wayar daga cikin jakarta, ganin sunan Big Bro ya sa Nafi ta yi saurin miƙa mata. Little ta amsa tare da gaida shi. Nafi duk ta tattara hankalinta kan Little, tana son ta ji me yake cewa, sai dai ba ta jin komai, sai amsar da Little ta ba shi. "Yaya, har mun fito fa," ta yi maganar tare da haɗa fuska. Nafi sai ji ta yi ta ce, "Yaya, don Allah." Da alama katse ta aka yi wanda ta ƙarasa maganar da cewa, "To yaya." Tana kashewa ta kashe motar tare da kallon Nafi, ranta duk a ɓace. Nafi ta kalle ta ta ce, "Ya aka yi?" Little ta ce, "Wai yaya ne ya ce ki je ki gyara mai ɓangarensa." Nafi ta kalli Little da mamaki ta ce, "Ni kuma?" Little ta ɗaga kai alamar i. Nafi ta canza fuska sannan ta ce, "Matarsa fa? Ita bata iya gyaran ba ne ko me yake nufi?" Little ta yi ƙaramin tsaki ta ce, "Wannan uwar son jikin me za ta yi banda chatting?" Nafi ta ɗaure fuska ta mau sannan ta ce, "Mu tafi kin ji." Little ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Me kike nufi?" "Mu tafi inda za mu." Little kam ta yi mamakin Nafi, don ba ta taɓa tunanin za ta iya tura maganar Yaya Ashraf ba, ganin yadda take girmama shi. Little ta kalle ta ta ce, "Fina." Nafi ta yi murmushi ta ce, "Mu tafi kin ji. Wato matarsa ba za ta gyara musu muhallinsu ba, shi ne ni zan je in gyara musu. Sannan ba kunya su shiga suna farin ciki, sannan gobe ma a ƙara kira na in gyara. To ba da ni ba." Little ta jinjina kai alamar ta gamsu da zancen Nafi, sai dai tana jiye mata ɓacin ran Ashraf. Iya ƙuluwa Nafi ta ƙulu, wato ita da bai damu da ita ba, shi ne yake neman sa ta gyara musu ɓangaren su a lokacin da suke shirin fita. Ta ɗan yi kwafa kaɗan a ranta ta ce, "Ni ɗazu kamar zan zauce jin wani abu zai same shi, ni kuma wato wannan ne sakayyar da zai yi mini." Bata sake magana ba har suka isa gidan su Yusra, sai dai kana kallon ta ka san ranta a ɓace yake. A bakin gate Al'amin wanda ke zaune yana ganin su ya saki wata fara'a tare da miƙewa ya nufo su. Sam Nafi bata kula ma da shi ba har ya iso inda suke. Little ta yi murmushi sannan suka kalli Nafi, wanda sam hankalinta baya gunsu, sai ma ci gaba da tafiya da take yi. Hannun Little ta sa ta riƙo ta, wanda hakan ne ya sa Nafi ta juyo ta kalle ta. Ganin Al'amin a tsaye ya sa ta mai kallon mamaki. Rausayar da kai ya cikin salon soyayyarsa ya ce, "Fina, ya haka?" Nafi ta ƙaƙaro murmushi sannan ta ce, "Sorry, wallahi ban kula ba. Sam hankalina na wani gurin." Ya ɗan shagwaɓe kaɗan ya ce, "In har damuwarki ba a kan wani namiji ba ne ba na haƙura, in kuma har a kan namiji ne ba ni ba ba zan haƙura ba." Little ta sake ta ta yi gaba ta bar su ganin Al'amin ba kunya a gabanta yake wannan sakarcin. Nafi ta juya kai gefe sannan ta ce, "Kawai ka manta, ya ka je gida jiya?" Al'amin ya ƙura mata idanuwansa wanda ya kashe su kai ka ce a haka idanuwansa suke. Ji ta ba za ta iya kallonsa ba, hakan ya sa ta yi ƙasa da kanta. Ya ƙara matsowa sannan ya ce, "Fina, jiya na baki waya amma sam ko kunna ta ma baki yi ba, sannan yanzu kin wuce ni ko kallo na baki yi ba. Fina, please kar ki wahalar da zuciyar da ke tsananin ƙaunar ki." Nafi ta ɗago jiki a sanyaye ganin yadda har yanzu kallon nan yake mata, ya sa ta ɗan kalli gefe sannan ta ce, "Ba haka ba ne. Jiya bayan na shiga gida barci na da wuri, yau kuma sam ban gan ka ba." Al'amin ya yi ƙasa da kai sannan ya ce, "Ko dai." Katse shi ta yi da cewa, "Al'amin, me yasa kake da yawan complain ne? Na faɗa ma uzurina, why not ka yi believe da abin da na ce ma? Me yasa kake neman tursasa ni akan faɗar abin da ba shi ne ba?" Tana kaiwa nan ta juya ta nufi hanyar da za ta sada ta da ciki. Da sauri Al'amin ya sha gabanta tare da riƙe kunnuwansa biyu ya ce, "Sorry Fina, please."
Nafi ta kalle shi bata ce mai komai ba, sai ƙoƙarin canza hanya ta yi gaba da take yi. Bai san sanda ya riƙo hannunta ba. Nafi ta watsa mai wani mugun kallo sannan ta fisge hannunta ta yi gaba. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.